Baban Chinedu ya kafa sabon tarihi a masana'antar Kannywood. Jarumin Kannywood a baya, yanzu kuma fitaccen malamin addini, wato Yusuf Haruna wanda ake wa laƙabi da Baban Chinedu, ya kafa wani sabon tarihi a masana'antar Kannywood, wanda tun da aka buɗe masana'antar har zuwa yanzu, babu wanda ya taɓa kafa irin wannan tarihin.
La ilaha
La ilaha
illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullahi.
illallah wa ashhadu Rasulullah.
Allahu akbar. To kin anshi addinin Musulunci, Ubangiji Allah ya ci gaba da ganar da ke akan ɗora ki akan wannan tafarki. Wannan shine addinin gaskiya. Duk wani addini nan babu bautar rago, babu bautar sauro, babu bautar biri, babu bautar wani mutum, babu bautar kowa sai Allah shi kaɗai.
Ashhadu
Ashhadu
Allah ilaha
Allah ilaha
illallah
illallah
wa ashhadu
wa ashhadu anna
anna Muhammadan
Muhammadan Muhammadan ala Rasulullah Ala Rasulullah.
Muhammadan Rasulullah Rasulullah. To abinda muke magana shine, muna magana ne yanzu baba, yanzu duk abin da ka san kayi a duniya a dokar addinin Musulunci, yanzu ka dawo sabo. Yanzu kai kafi ni a gurin Allah, domin kai baka da laifin komai.
To.
Allahu Akbar.
Duk laifin ka Allah ya yafe baba, duk laifin ku Allah ya yafe gaba ɗaya a doka addinin Musulunci. Yanzu duk kun dawo sababbi.
Yawa.
Ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullahi. Ashhadu anna Isa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kusan me kuka faɗa?
Wannan bidiyo da kuke gani, tsohon jarumi a masana'antar Kannywood Yusuf Haruna Baban Chinedu yana musuluntar da mutane. Idan muka ce za mu saka muku, to ba za su ƙare ba, domin irin waɗannan bidiyoyi wanda jarumi a da Baban Chinedu tare da abokin aikinsa wanda shi ma tsohon soja ne Adam Ashaka suke shiga lungu da saƙo, kusurwa-kusurwa cikin ƙauyuka suna musuluntar da bayan Allah, wanda a yanzu haka shi kanshi Baban Chinedu da shi da Adam Ashaka ba san iya adadin mutanen da suka musulunta ta dalilinsu ba. Irin cikin dajijjikan da Baban Chinedu da Adam Ashaka da ire-irensu suke shiga, Allah ne kawai yake karewa, amma tabbas suna shiga gurare masu hatsarin gaske, kuma duka suna yin wannan ne ba don su je su samu kuɗi ba ko kuma su je su yi wani kasuwanci, a'a, suna zuwa ne kawai domin yaɗa kalmar Allah ta la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A baya, kowa ya san wannan bawan Allah wato Yusuf Haruna wanda ake wa laƙabi da Baban Chinedu, jarumi ne shi a masana'antar Kannywood. Jarumin ma kuma ya fi ƙarfi a ɓangaren barkwanci, wato ɓangaren irin fina-finan su marigayi Rabilu Musa Ibro ko kuma Rabi'u Daushe da dai sauransu. To amma kwatsam ba zato ba tsammani lokaci ɗaya Baban Chinedu ya canza sheƙa, ya yi watsi da harkar fina-finan gaba ɗaya, ya koma mai yin kira zuwa ga hanyar Allah. Wannan sauyi da ya faru akan Baban Chinedu ya matuƙar ba wa mutane mamaki, hatta malaman addini sun yi mamaki sosai akan canjin da aka samu, domin ana zaton wuta ne a maƙera sai kuma aka ganta a masaƙa. Ma'ana ba a taɓa tunanin irin su Baban Chinedu za su fito daga cikin masana'antar Kannywood ba, amma sai gashi Allah mai yanda ya so ya fito da Baban Chinedu daga masana'antar Kannywood. Wanda kowa ya sani irin abin da Baban Chinedu yake yi yanzu shine sak ba daɗi ba ragi irin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi a lokacin rayuwarsa, kuma shine sak irin abin da sahabban Annabi suka yi a lokacin rayuwarsu. Tabbas Allah mai baiwa ne, mai hikima ne, mai kuma iko ne akan komai. Bari ku ji wani labari da Baban Chinedu ya bayar na abin da ya faru Lokacin da suka je wani gari musuluntar da mutanen garin.
Wa inda muka musulunta a garin, wallahi mutum 211. To bari ka ji bambancin. Sai da muka nemo malami, muka nemi gudunmuwar mutane, aka ɗauki nauyin malamin, muka zo da malamin ya zauna garin yana karantar da su. Satin da za mu dawo, a satin da za mu dawo bayan sati, wasu har sun iya Fatiha da surori biyu, wasu da sura ɗaya. Kaga mu ba a yin mu practical ake addinin. Addinin Musulunci ne kaɗai yanzu a cikin addinai wanda ake bauta ma Allah. Sauran dai a je a waƙe waƙe a baku labari guda. To da na tashi da muka muna magana da shi, ya ce bai san wannan. Ce to yanzu abin da zan tambaye ka shine, yanzu idan an ce ma Yesu Allah ne, idan an ce maka Yesu Allah ne, yanzu kana tunanin Allah zai halicci mala'iku suna kallo? A sorry, na fara tambaye shi, yanzu kai sarkin garinku kuna tsaye za a zo a doke shi? Suka ya ce ai za mu kashe mutum, wallahi duk wanda ya taba shi mun kashe shi. Na ce to yanzu ba wannan ba, yanzu Allah ne zai halicci mala'iku duk ƙarfinsu suna tsaye, ana zabga mamari yana kuka, ana kafa maka kusa a katako, ana dukan shi, suna kallo su bari? Wallahi abin da ce ka magana nan ka akwai dubawa fa wallahi. Shin me yasa Allah in yi magana yake ce mana afala taqilun?
Afala ta'qilun.
To kaga ko da ilimi sai kai amfani da hankali.
A gurguje, ga waɗanda ba su fahimci abin da Baban Chinedu ya faɗa ba, kun san cewa Jesus Christ, Kiristoci suna kiran Jesus da cewa shi Allah ne ko kuma shi ne Allah. To amma kuma su kansu Kiristocin suna ba da labarin yadda aka yi wa Jesus ɗin. Aka fito da shi, aka yi ta dukansa, aka yi masa jina-jina, aka faffasa masa jiki, kuma aka je aka sa shi a cross, aka bubbuga ƙusa a hannun shi har ya mutu cikin tsananin azaba. Wanda su Musulmi sun sani cewa wannan mutumin da aka yi wa haka ba Jesus ba ne, wani mutum ne daban, kamar yadda Allah ya ba da labarinsa a cikin Alƙur'ani mai girma. To Baban Chinedu ya wannan mutumin tambaya a ƙauyen da suka je, cewa ya za a yi idan Jesus da gaske shi Allah ne, wanda kuma yana da mala'iku, ya halicci mala'iku, ya halicci iska, ya halicci aljani, ya halicci komai, kuma mala'ikun da ya halitta suna kallo a yi masa wannan jina-jina ɗin ba su ɗauki mataki ba. Ta yaya hakan za ta yiwu? Shi kuma mutumin da Baban Chinedu ya faɗa wa haka, sai ya nazari ya yi tunani, yake cewa eh, gaskiya fa haka ne. Baban Chinedu ya ƙara da cewa, shi yasa a cikin Alƙur'ani mai girma idan Allah ya yi magana, ya yi magana, sai ya ce, afala ta'qilun, wato Allah sai ya ce wa mutane, shin ba za ku hankalta ba? Wato ana nufin, tunda dai ga komai nan a fayyace, kawai hankalinku za ku sa ku fahimta. Ta yaya za a ce Allah wanda shine mai kowa mai komai, mai mala'iku, mai aljanu, zai kuma bari a yi masa jina-jina, a yi masa kisan wulaƙanci, kamar dai yadda Kiristoci da kansu suke cewa haka aka yi wa Jesus, kuma sannan suna cewa Jesus ɗin Allah ne. Akan wannan batu Baban Chinedu yana nufin in dai za ka sa hankalinka, to tabbas za ka gane cewa Jesus ba Allah ba ne.
Akwai wani shi kuma yana nan bai taɓa musuluntar da kowa ba, amma ya fidda sama da 200 a musulunci. Ku ji Baban Chinedu. Baban Chinedu tsohon ɗan Hausa fim, wanda ya ce ya daina waƙa, ya daina fim, ya yadda ya rungumi da'awa saboda addinin Allah ya ci gaba. A ƙauye guda ɗaya sun musuluntar da mutum 200 da wani abu. Kai kana nan kana ikirarin malami ne kai, baka taɓa musuluntar da kowa ba, amma ka fidda sama da 500 a musulunci, ka ce arna ne saboda haƙi ku ba ɗaya ba. Wallahi tallahi Baban Chinedu na ɗaya daga cikin best malaman da nake ganin mutuncinsu a duniya. Baban Chinedu na ɗaya daga cikin malaman da addinin musulunci ba za ta taɓa manta ka a tarihi ba. Su Baban Chinedu, su Adam Ashaka da sauran waɗannan malaman da ke shiga daji suna musuluntar da mutane, wallahi irin ku duniyar musulunci take ƙauna. Mutumin da za su dinga shigo da waɗanda ba musulmai ba suna gaya musu waye Allah, waye annabi, ba tare da cin mutunci ba. Amma kai kana nan a kunna maka AC, a kunna ma fanka, kana wa'azi ana kabbara, ka tafi da mutane a musulunci saboda daɗin 'yan bayanka suna zuga ka. Su Baban Chinedu daji suke shiga su tsallaka ruwa, su take risks, ga bandit, ga 'yan Boko Haram, duka ba sa tsoron wannan, suke bin daji, kurgunmin daji, suke kiran mutane ga hanyar Allah. Wallahi Baban Chinedu ƙarshen ka yayi kyau. Wallahi Baban Chinedu ƙarshe irin naka Allah ya samu mami. Ƙarshen ka yayi kyau, baka yi uwarka ba ta yi asaran aihuwa ba wallahi.
Rasulullahi.
Allah ya saka maka da alkhairi, da kai da duka wayannan malaman. Kuna nan da dama, su rigar musulunci da suwaye, ba zan iya irgo ku ba. Allah ya ƙara rufa muku asiri duniya da lahira. Allah ya ƙara muku ƙarfin gwiwa. Sharrin mutum, aljan, sharrin ƙarfe, sharrin abin ki, duka Allah ya tsare ku. Amma wallahi irin ku ne malaman da muke bukata a duniyar musulunci, malaman da za su dinga shigo mana da mutane musulunci, ba wani ɗan durin wa iya zaune in ya ji fanka ta ratsa shi kawai ya ce wane kafiri ne, wane kafiri ne, wane kafiri bane, saboda bambancin aƙida da bambancin ra'ayi. Musulmi musulmi ne, ka yadda akwai musulmi mai sabo. Idan mutum yana kan bata, ka yadda akan bata yake. Yauwa, kan wani ɗan durin wa kuma ya juya mun magana ta.
Mutane suna ganin cewa wannan layin da Baban Chinedu ya ɗauka zaɓi ne kawai daga Allah, domin akwai jarumai da dama da mawaƙa waɗanda suna da ilimin addini sosai, ko da ba irin na Baban Chinedun ba ne. Kamar misali Dauda Kahutu Rarara, tun asali almajiri ne shi, ɗan makarantar allo, wanda ya iya karatun Ƙur'ani na allo sosai da sosai, kuma kowa ya san irin alaƙarsa da Baban Chinedu. Aminai ne su na gani kashe ni, wato aminai ne su sosai. Amma har yanzu layin Rarara yana nan a matsayinsa na mawaƙi, yayin da Baban Chinedu ya fice fit daga layin, ya koma layin da'awa, wato layin kira zuwa ga hanyar Allah.
In manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan kalmar da zan faɗa, wallahi yawo ma ba za mu iya ba, za a ce gaba ɗayan mu 'yan ta'adda ne. To ga maganar Yesu, ina son wani ya karyata ni, ba Yesu ne ya faɗa ba. Ya ce, "Do not suppose that I have come to bring peace in the earth." Kada ku yi zaton na zo kawo zaman lafiya ne a duniya. Ya ce, I do not come to bring peace, ban zo don in kawo zaman lafiya ba. I have come to divide, zan ci gaba karanta a kaina ne saboda abin da tsawo. I have come to divide family, na zo ne don in raba iyali. I have come to divide son against his father, domin in raba ɗa da uban shi. Sorry. Okay. Aha. I have come, na zo ne don in haɗa uba da ɗansa, in haɗa uwa faɗa da ‘yarta, in haɗa sirika faɗa, za ku iya bin a gida, in haɗa sirika faɗa da sirikarta, in haɗa siriki faɗa da sirikin shi. Duk kowane family ya zama na ‘yan uwanka da kake da su, su ne abokan gabanka. Wannan kuma magana ce ta Yesu, ba hauni na faɗa ba. Suka ce ya ce, suka ce ya ce, ba wani ne na faɗa ba, ni Babanci ne. Yana a rubuce, saboda ina ce ina duka ina abin nan ɗin ne, gashi nan a rubuce a cikin wannan Matthew sura ta 10, aya ta, ka fara daga aya ta 34, daga aya ta 34, ka duba ka gani. Yanzu saboda Allah a kawo mana wani guri, akwai wani guri da manzon Allah ya taɓa faɗin irin wannan kalmar? Kai ku tuna, na ma rage aya daga farko. "Do not think I have come to bring peace to the earth." Kada ku tunanin na zo kawo zaman lafiya ne, but I have come with sword. Na zo ne da takobi. Akwai inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa cewa na zo ne da takobi? Amma in sun tashi suna kwatancin addinin musulunci, ya ce ai addinin musulunci manzon Allah ai da takobi ya yaɗa addinin musulunci. To nan gurin cewa ya na zo ne da takobi, shi Yesu, wanda mu Yesun da muka sani, wanda Allah ya gaya mana Alƙur'ani, ba haka yake faɗa ba. Shi yasa muke faɗa cewar an ɓata wannan littafi, ba littafin da Allah ya sauka wa Annabi Isa bane.